A ƙarshe Annabi alaihi salatu wassalam ya ce sai muka bar sama ta biyu, mala'ika Jibril sai ya rungume ni, ai sai muka ɗaga, sai muka je izuwa sama ta uku. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce muna zuwa izuwa sama ta uku, sai mala'ika Jibril sai ya ƙwanƙwasa ƙofa. Mala'ikun da suke da'irar sama ta uku suka ce, wane ne? Ya ce Jibril ne. Suka ce, wa ke tare da kai? Ya ce Annabi Muhammadu ne alaihi salatu wassalam. Suka ce, shin an aika masa ya zo ne? Mala'ika Jibril ya ce, e, Allah ya aika masa ya zo. Suka ce, marhaban bika, da wanda ke tare da kai, lale maraba da zuwa. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce mala'iku sai suka buɗe mana sama ta uku, sai muka shiga. Muna shiga sama ta uku, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce sai na ga sama ta uku Allah ya yi ta ne da nuhus, kuma ana kiranta da suna almuzayyanatu. Wato shi nuhus ɗin wani dangi ne daga dangin kayan ado. Ai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce muna shiga, muna gaba kaɗan, sai na ga wasu rundunar mala'iku. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, ya mala'ika Jibril, waɗannan wasu irin mala'iku ne? Sai mala'ika Jibril ya ce, ya ma'aikin Allah, waɗannan su ne rundunar mala'ikun da Allah yake sauke su a ainihin daren Lailatul Qadari, da Allah ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr. To waɗannan su ne mala'ikun da suke dira a cikin wannan daren Lailatul Qadari na cikin watan Ramadana, suna neman inda ake zikiri, inda ake salloli, suna saukar da albarkatai, suna saukar da wasu al'amura daga Ubangiji, suna saukar da rahama. Allah ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kullu amr, suna sauka da al'amarin Allah ne daga ainihin Allah. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce gaskiya ne. Ai Annabi yana gaba kaɗan sai ya ga wani dattijo, a tare da dattijon kuma akwai wani matashi. Annabi sai ya ce, ya mala'ika Jibril, wannan wani dattijo ne da kuma wannan matashin? Sai mala'ika Jibril ya ce, ya ma'aikin Allah, wannan shine Annabi Dawuda, wannan kuma ɗansa ne Annabi Suleiman, matsa kusa da su kai musu sallama. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce sai na matsa kusa da su, sai ne musu sallama, sai suka dawo min da sallama, suka taya ni murna da farin ciki, suka ce, ya ma'aikin Allah, hakika dukkan wani alkhairi yana tare da kai da al'ummarka. Annabi ya ce godiya da Allah, godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wataala. Ai Annabi yana matsa gaba kaɗan sai ya ga wani matashi, wato mai kyakkyawan gani, mai daɗin gani, gashi kyakkyawa. Annabi ya ce yana haske fuskarsa kai ka ce wata ne ran daren cikarsa, ma'ana ran daren 15. Annabi ya ce, ya mala'ika Jibril, wannan wani mala'ika ne, a wani matashi ne mai daddaɗin gani, mai kyawun fuska, mai haske? Sai mala'ika Jibril ya ce, wannan ai ɗan uwanka ne Annabi Yusufa. Allah subhanahu ta'ala ya fifita shi da kyau kamar yadda ya fifita wata a cikin taurari. Matsa kusa da shi kai masa sallama. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce sai na matsa kusa da Annabi Yusufa, sai na masa sallama, na kalli fuskarsa na gan shi kyakkyawa. Ai Annabi Yusufa sai ya dawo min da sallama ta, ya ce, marhaban bika ya ɗan uwa na gari, ɗan uwa na gari salihi, ina taya ka munna, ina taya ka farin ciki, dukkan wani alkhairi ya tabbata a gare ka kai da al'ummarka. Annabi ya ce gaskiya ne, godiya da yabo su tabbata ga sarki Allah. Ai Annabi alaihi salatu wasalam sai mala'ika Jibril sai ya gabatar da manzon Allah. Annabi alaihi salatu wasalam sai wa annabawan da suke sama ta uku da mala'ikun da suke sama ta uku, Annabi alaihi salatu wasalam sai ya yi musu sallah akan addinin Annabi Ibrahim. Bayan Annabi ya musu sallah, ai Annabi sai mala'ika Jibril sai ya rungume shi, sai suka ɗaga izuwa sama ta huɗu. Ai suna zuwa izuwa sama ta huɗu, Annabi ya ce gwargwadonta tafiyar shekara 500 ce daga sama ta uku izuwa sama ta huɗu, faɗinta ma haka. Annabi ya ce Sai mala'ika Jibril ya ƙwanƙwasa ƙofa, sai mala'iku suka ce, "Wane ne?" Sai ya ce, "Jibril ne." Suka ce, "Wa ke tare da kai?" Ya ce, "Annabi Muhammadu ne, alaihi salatu wassalam." Suka ce, "An aika masa ya zo ne?" Ya ce, "E, an aika masa ya zo." Suka ce, "Marhaban bika wa man ma'aka, lale maraba da kai da wanda ke tare da kai." Ai sai suka buɗe mana ƙofa. Annabi ya ce sai muka shiga sama ta huɗu. Muna shiga sama ta huɗu, sai na ga sama ta huɗu ita kuma Allah ya yi ta da azurfa, kuma ana kiranta da suna Az-Zahiratu. Annabi ya ce na ga abubuwan mamakai a cikin sama ta huɗu. Ai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ina kewayawa a cikin sama ta huɗu. Annabi ya ce sai na ga wani irin matashin mutum, wato mai kyakkyawan gani, mai kyakkyawar sura, yana kan wata kujera ta haske. Annabi sai ya ce, "Ya Jibril, wannan wani matashi ne mai haske yake zaune akan kujera ta haske, mai kyakkyawar sura, mai daɗin gani?" Sai mala'ika Jibril ya ce, "Ya ma'aikin Allah, wannan ai ɗan uwanka ne Annabi Idris, da Allah ya ce wa rafa'anahu makanan aliyya, to wannan shine Annabi Idris ɗin." To shi Annabi Idris, wato idan muka ɗan waiwayi tarihinsa kaɗan, wato Annabi Idris yawan ayyukansa da suke hawa zuwa sama suke saduwa ga Allah, wato ya kai yawan adadin al'ummarsa baki ɗaya. Ai mala'iku suna mamakin yadda ainihin aikin Annabi Idris yake saduwa zuwa ga Allah. Ai ran nan mala'ikan mutuwa sai ya ce, "Ya Ubangiji, tsarki ya tabbata gare ka, kai min izini in je in ziyarci Annabi Idris." Allah ya ce, "Azra'ilu, ne maka izini, je ka ziyarci Annabi Idris." Ai mala'ika Azra'il ya sauko zuwa wannan duniyar, ya ziyarci Annabi Idris. Ai a taƙaice dai in datse, ai sai mala'ika Annabi Idris ya ce, "Wane ne kai?" Sai ya ce, "Ai ni ne mala'ikan mutuwa." Sai Annabi Idris ya ce, "A a a a, ya mala'ika Azra'il, ina gama ka da girman Allah a gurinka, ka ɗauki raina." Sai mala'ika Azra'il ya ce, "Ya ainihin Idris, ni fa ba na zo ne in ɗauki ranka ba, a'a, na zo ne na ziyara." Sai ainihin Annabi Idris ya ce, "Ni kuma ina gama ka da girman Allah." Sai ga kira daga Aliyul A'ala Zil Jalal wal Ikram, Allah subhanahu ta'ala ya ce, "Ya Azra'il, ka ɗauki ran nasa mana." Ai mala'ika Azra'il sai ya ɗauki ran Annabi Idris. Bayan ya ɗauran Annabi Idris da awa ɗaya, sai Allah ya tashi Annabi Idris ya ce, "Ƙun bi izini ya Idris." Ai Annabi Idris ya tashi, yana tashi sai Annabi Idris ya ce, "Ya Azra'il, wai har yanzu baka gama ɗaukar ran ba?" Sai ya ce, "A'a ya Idris, ai na ɗauka Ubangiji ne ya dawo da kai." Sai Annabi Idris ya ce, "Gaskiya ne." Sai ce, "To ya mala'ika Azra'il, shin tsakaninka da mala'ikan wuta akwai nisa?" Sai mala'ika Azra'il sai ce, "Ya ainihin ai Idris, ai mala'ikan wuta yana sama ta huɗu, ni kuma ina sama ta biyar." Sai ce, "To ina so ka haɗa ni da mala'ikan mutuwa." Ai Annabi Idris, mala'ika Azra'il ya ce, "Ya Idris, ba wannan na zo ba." Sai ga kira ga Allah ya ce, "Ya Azra'il, ka ɗauke shi ka kai shi inda mala'ikan wuta yake." Sai Annabi Idris, a mala'ika Azra'il ya ce, "To ya kai a Idris, ba fa za ka samu damar ganin ainihin mala'ikan wuta ba sai ka haye ta kan siraɗi." Ya ce, "Ba matsala, a je." To a taƙaice Annabi Idris, mala'ika Azra'il ya ɗauko shi ya kashi zuwa wajen mala'ikan wuta. Mala'ika Maliku ya ga Annabi Idris, Annabi Idris ya ga mala'ika Maliku. Sai Annabi Idris ya ce, "Ya Maliku, ina da wata buƙata a gare ka." Sai ce, "Ya Idris, menene buƙatar ka?" Ya ce, "Ya mala'ikan mutuwa, ina son ka buɗe mun jahannama in ganta, in ga tsarinta." Ya ce, "A'a, ba za ka samu damar gani ba." Sai ga kira daga Allah, "Ya Maliku, a buɗe wa Idris wuta ya ga wutar, ya ga tsarinta." Aka buɗe masa wuta. Ai mala'ika Maliku, Annabi Idris ya ga wuta, ya ga tsarinta, ya ce, "To rufe." Bayan ya rufe, Sai mala'ika Annabi Idris ya ce, "Ya mala'ika Azra'il, yaya kuma su wajen mala'ika Durwan?" Ai mala'ika Azra'il ya ce, "Lafiya ƙalau." Ya ce, "To ina son in ziyarce shi." Allah ya ce a ɗauke shi a kai shi. A taƙaice dai aka ɗauki Annabi Idris aka kashi wajen mala'ika Durwan. Bayan an kashi wajen mala'ika Durwan, sai ainihin Annabi Idris ya ce, "Ya mala'ika Durwan, yaya aljanna take?" Sai ya ce, "Aljanna tana lafiya ƙalau, tana rufe. Allah ya ce ba za a buɗe ta ba sai ranar alƙiyama." Sai mala'ika Annabi Idris ya ce, "Ya mala'ika Durwan, ni kuma ina so na shiga aljanna, na ga tsarinta, na ga ni'imar aljanna da dausayin aljanna." Sai ce, "Ba za ka samu damar gani ba." Sai ga kira daga Allah, "Ya Durwan, a buɗewa Annabi Idris ya shiga mana. Ai aljannar ta wace ni ce a rufe, to ni ce a buɗe." Ai aka buɗewa Annabi Idris ya shiga. Annabi Idris ya zagaya a cikin aljanna, ya ga ni'imar aljanna, ya ga dausayin aljanna, ya ga ƙoramin aljanna, ya ga rahama a cikin aljanna. Sai mala'ika Durwan ya ce, "To ya Idris, fito." Sai mala'ika Annabi Idris ya ce, "A'a, ni fa na samu wajen zama, babu inda zani." "A'a, haba Idris, ya zaka ce haka?" Ya ce, "Eh, Allah ya ce idan ba za a shiga aljanna ba sai an mutu. To a tambayi mala'ika Azra'il, shin na mutu ko ban mutu ba?" Mala'ika Azra'il ya ce, "Ƙwarai da gaske Annabi Idris ya mutu." Sai Annabi Idris ya ce, "Eh, Allah ya ce ba za a shiga aljanna ba sai an haye ta kan siraɗi. Allah ya ce wa in minkum illa waridiha, babu wani ɗaya daga cikinku wanda ba zai hau ta kan siraɗi ba. A tambayi Shamigu, a tambayi Damigu, na haye ta siraɗi ko ban haye ba? Na haye ta siraɗi. Allah ya ce ba za a shiga aljanna ba sai an haye ta kan doron ja. A tambayi Maluku, shin na ga jahannama ko ban ganta ba?" Maluku ya ce, "Ka gani." To ya mala'ika Durwan, Allah ya ce idan aka shiga aljanna ba za a fita ba, wannan alkawarin Allah ne, don haka yadda na shiga aljannan nan ba zan fita ba. Durwan, so kake ka tashi alkawarin Allah? Durwan ya ce, "Wane ni?" To a taƙaice Annabi Idris sai Allah ya ce a ƙyale shi a aljanna. To bayan an ƙyale Annabi Idris a aljanna, to daga bisani kuma Allah sai ya ɗauko Annabi Idris, sai aka dawo da shi zuwa sama ta huɗu. To a nan sama ta huɗu, a nan aka ajiye Annabi Idris. Shi yasa Allah ya ce warfa'anahu makanan aliyya. Shi Annabi Idris mun ɗaga darajarsa, mun ɗaukaka shi, shine zuwa sama ta huɗu. To Annabi Idris yana sama ta huɗu. Bayan sama ta huɗu, a ran Allah ya ajiye Annabi Idris. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce sai na ci gaba zagayawa a cikin ainihin sama ta huɗu. An gane ai. Bayan Annabi alaihi salatu wassalam.